Duk malamin da aka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin, ka turo shi ƙasa, ka turo shi ƙasa. Ba kuma ka kalli rigarsa da kyau, baya cikin wannan wahalar. Ku yi zanga-zanga ta lumana wata doka ta amince a ji kukan talaka. Ba zai iya ba, wahala yake sha. Kuɗin ba na uwarsu ba ne, kuɗin mu ne suke rabawa, suke sayan jirgi, suke hawa mota. Amma abincin da za mu ci kawai muke rigima a kai. Mu ba mu ce su sai mana mota ba, ba mu ce jirgin mai ba canza mana ba, ba mu ce a sai mana jirgin ruwa ba. Kawai mu abin da muke cewa ai mana shine kawai abinci. Abincin ma mun haƙura da shinkafa, masara a babban za muke cewa su ba mu, sun hana mu. Kuma ka sa wata babban riga da katuwar mota ka hau mun bari ka ce kan mi zanga-zanga, me kake mana akai? Saboda amma a fahimta kai baka cikin wahala. Kowa ya je zanga-zanga ta lumana, amma ba mu ce a ta'addanci ba.
Saura kuma mu zo masallacin Juma'a mu ji wani malami ya tashi da wata huduba ta magana hana mu zanga-zanga. Muna kira ga malamai, ku riƙe girman ku, ku riƙe kima ku.
Ya matasa, wanda zanga-zanga. Ya iyaye, mu hana 'ya'yan mu zanga-zanga.
Wanda zai hana zanga-zanga a Najeriya, Allah Ubangiji ka ɗauka mana ransa, Allah ka ɗauki ransa.
Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko halatta ko ƙasa ta halatta, to Musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga, wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya.
Malam, with due respect, muna respecting ɗinka, muna girmama ka. Wallahi da wannan wahalar da ake sha, gara a mutu har liman, gara a mutu har liman.
Abin da muke so da ku matasan Najeriya, ku gyara zukatan tunanin hayaniya ba aikin mu ba ne, don mun ɗana tarko ne su ba mu ɗaga kara ba. Muna so mu wa ƙasar saiti ne da alƙibla. Yanzu ƙasar ta yi losing control ne game da addini, game da tattali, game da siyasa, game da rayuwa. Zauna da duk wani mai mulki ko ɗan kasuwa, za ka ji ya ce maka shi kanshi bai san ina ake tafiya ba, bai san ina aka zo ba, ya manta daga inda aka taso kuma.
Har wa yau dai matasa na ci gaba da bayyana ra'ayi.
Kan wanda hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da aka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin, ka turo shi ƙasa, ka turo shi ƙasa. Ba kuma ka kalli rigarsa da kyau, baya cikin wannan wahalar. Ku yi zanga-zanga ta lumana wata doka ta amince a ji kukan talaka. Ba zai iya ba, wahala yake sha. Kuɗin ba na uwarsu ba ne, kuɗin mu ne suke rabawa, suke sayan jirgi, suke hawa mota. Amma abincin da za mu ci kawai muke rigima a kai. Mu ba mu ce su sai mana mota ba, ba mu ce jirgin mai ba canza mana ba, ba mu ce a sai mana jirgin ruwa ba. Kawai mu abin da muke cewa ai mana shine kawai abinci. Abincin ma mun haƙura da shinkafa, masara a babban za muke cewa su ba mu, sun hana mu. Kuma ka sa wata babban riga da katuwar mota ka hau mun bari ka ce kan mi zanga-zanga, me kake mana akai? Saboda amma a fahimta kai baka cikin wahala. Kowa ya je zanga-zanga ta lumana, amma ba mu ce a ta'addanci ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. ‘Yan uwa musulmi, a gurguje amsa ga waɗannan matasa ko amsa ga jam'iyyar matasa waɗanda suke ta kiraye-kiraye a social media da TikTok da Facebook da ko'ina cewa lallai a fito zanga-zanga a Najeriya ko a fito zanga-zanga a arewacin Najeriya. Lallai kuma fitowa zanga-zanga ita ce mafita daga wannan tsanani da ƙunci da wahala da talakan Najeriya yake ciki. Inda ana so a warware, to a fito zanga-zanga. Ina fata muna fahimta. A wani lokacin kuma su ce in dai ana so a samu lafiya, to lallai zaɓe na gaba a nemi matasa a danƙa musu jagoranci. Wani ya kawo, kowa dai yana kawo mafitar da yake ganin shine abin da zai fitar da al'umma daga wannan yanayi da ake ciki. Kowa yana ba da shawarar yadda za a fidda jaki daga dima. To haƙiƙanin gaskiya jama'a, babu wata shawara nagartacciya, ingantacciya, yanka ɗaya sama da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, sama da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kuka bi kuka ajiye maganar Allah da manzansa, to na rantse muku da girman Allah, wallahi tallahi sai kun yi nadama. Wallahi tallahi, na rantse da girman Allah da numfashi na yake hannunsa, numfashinku yake hannunsa, wallahi tallahi sai kun yi nadama.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Allah ya kiyaye. Jama'a, idan ana neman canji, ga maganar Allah nan. Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Mu musulmi ne, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya akan ni'ima ta musulunci, muna yi wa Allah godiya akan ni'imar wannan addini da Allah ya azurta mu da shi. Mu musulmi ne. Musulunci shi yake solving ɗin duk wata matsala wacce ta faru da wacce za ta faru nan gaba. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce babu wani abu da ya kubuce mana a cikin Alkur'ani da ba mu yi cikakken bayani kansa ba. Babu wata matsala wacce babu solving ɗinta a cikin maganar Allah, babu. To haka ne, me zai sa waɗannan matasa su dinga wato wasa da hankulan kansu? Don me zai sa su dinga waɗannan maganganu, har suna waɗannan maganganu ga malamai? Duk malamin da ya hau kan mimbari ya ce kada a yi zanga-zanga, to a rikito da shi daga kan mimbarin, a jefo shi daga kan mimbarin. Ina so matasa ku tsaya ku nutsu kafin jawo muku aya ko in jawo muku wani hadisi. Ku tsaya, kada ma ku ce wai a'a, ku ba ko ba ku yi imani da ayoyin ba, ko ba ku gamsu ba, tunda kaga aya da hadisi ai gwargwadon imani ne. Idan kaga mutum ya rungume su, ai yana da cikakken imani da yaƙini akan maganar Allah da manzansa. To ku ajiye min su, zan zo kan aya da hadisi, amma mu ɗan fara magana a hankalce a matsayinku na matasa, a matsayinmu na matasa baki ɗaya. Mu ɗan fara magana ta hankali tukunna. Abin da nake so ku gane a hankalce, wannan arewacin Najeriya ɗin da kuke gani topic ne a wajen arnan duniya ga baki ɗayansu. Arewacin Najeriya topic ne ga ƙasashen duniya, arnan duniya, manya-manyan ƙasashe na kafirci na duniya. Wannan arewacin Najeriya topic ne a gabansu. Suna ta iya ƙoƙarinsu, sun kuma bi duk hanyar da za su bi su ga an kawo ƙarshen wannan arewacin Najeriya ɗin da kuke gani, amma kawai ya zame musu kainuwa da shan Allah. Wannan rayuwa da muke yi cikin addini, wannan rayuwa da muke arewacin Najeriya, da adadin musulunci da ƙarfin musulunci da musulmi, wannan ya ja mana abokan gaba a sassa na duniya daban-daban. Babu hanyar da ba abu ba a ga an haddasa fitina, an dasa rashin kwanciyar hankali a wannan arewacin Najeriya, amma haƙar bata cimma ruwa ba. Allah bai yadda ba, Allah bai ƙaddara ba, Allah bai ba su iko ba. An yi ƙoƙarin a hura wutar Boko Haram, amma sun hura wutar, Allah ya kashe. Ana ƙoƙarin a hura wutar kaza, sun yi ƙoƙarin hura ta, amma Allah ya kashe. Har yanzu ana nan ana kiran sallah sau biyar, har yanzu ana nan ana sallah, har yanzu musulunci yana nan yana jagoranci, kuma shi ke da ƙarfi, shi ne majority a wannan arewacin Najeriya, wanda duk faɗin Afirka babu wata area wacce take da ƙarfin musulunci da ƙarfin addinin musulunci da ta kai wannan arewacin Najeriya a faɗin Afirka baki ɗaya, a faɗin Afirka gaba ɗaya. To da haka jama'a, mu gane lokacin da muke magana, mu gane cewa muna da maƙiya, muna da maƙiya, kuma babu ƙulle-ƙullen da ba a yi mana dan a ga bayanmu. Idan ka ce zanga-zanga ta lumana, kamar yadda wannan matashi yake faɗa, ai zanga-zanga ce ta lumana, duk wanda ya zo ai zanga-zanga ta lumana, ai ba cewa muka yi ta'addanci ba. Kai a matsayinka na yaro, aka ce yaro man kaza kenan, yaro man kaza, wato abin da babba ya hango, aka ce yaro ko ya hau dala da Gwauron Dutse ba zai hango ba. Ina ba ta fahimce ni. A matsayinka na yaro, idan kuma na ce babba, ba wai ina nufin wai ko dan ni na girme ka ba, a'a, ilimi shine girma, ilimi shine girma, shine hankali, shine kamala, shine cikar mutum. Da haka ko ɗan shekara 90 ko 80 ne ya fito ya ce a yi zanga-zanga, zan ce masa yaro man kaza. Ina ba da kun fahimce ni. Idan wato tsoho ɗan shekara 80 ko 90 ya fito ya ce a fito a yi zanga-zanga, zan ce yaro man kaza. Zan ce masa yaro, saboda ya yi tunani na yara, ya yi tunani Wato na yara, ya yi hange na ƙananan yara matasa waɗanda suke ganin wannan zanga-zanga da za a fito a yi shirme, a yi ihu a titi, wannan shine abin da zai kawo ƙarshen wannan matsatsi da wahala da talakan Najeriya yake ciki. Abin da zai faru jama'a, idan aka ce an fito zanga-zanga, wato za a yi amfani da wannan fitowa zanga-zanga, ɓata gari da miyagu da mugaye da waɗanda aka ce su laɓe su jira damar a fito zanga-zanga. Duk lokacin da aka fito zanga-zanga cikin al'umma, to komai yana ƙwace wa jami'an tsaro ne. Duk lokacin da aka fito zanga-zanga, to komai ya ƙwace. Zancen a ce wai za a ba wa dukiyarka tsaro bayan an fito zanga-zanga, za a ba wa kasuwanninmu tsaro, za a ba wa dukiyoyin mutane tsaro, za a ba wa gidajen mutane tsaro, za a ba wa mutuncin mutane tsaro bayan an yi ihu an fito zanga-zanga gaba ɗaya, to wannan magana bata taso ba. Babu kuma zancen wani ya sake samun tsaro daga hannun jami'an tsaro, ba zai yiwu ba. Ana fitowa zanga-zanga, to fa ƙasa ta ƙwace kenan. Shine abin da yaran ba su fahimta ba. Duk lokacin da aka yi wannan ihu, aka yi wannan yunƙuri, aka fito zanga-zanga, to fa ƙasa ta riga ta ƙwace fa kenan. Ƙasa ta riga ta ƙwace wa jami'an tsaro kenan. Akan idonka za a yi wa uwar da ta haife ka fyaɗe, akan idonka za a shigo a ɗebi dukiyarka, akan idonka za a ɗauki abin hawanka, akan idonka za a fasa shagonka. Wallahi tallahi baka da kataɓus, baka isa ka ce komai ba. Ana fitowa zanga-zanga, to abin da suka tsara, sai su saki makamai kuma ga ɓata gari da 'yan iska. Kuna ganin a halin yanzu a nan jihar Kano, topic issue na 'yan daba, issue na 'yan daba yana nan ya zama wato wani abu wanda aka kasa control ɗinsa. Jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, kullum ana kama waɗannan 'yan daba, kullum ana tattara su, amma har yanzu ba a ga ƙarshen wannan issue na 'yan daba ba. To ina kuma aka ce an fito zanga-zanga? Ina ga kuma a ce an fito zanga-zanga, an fito zanga-zanga, kowa ya fito, kowa ya hau titi, kowa ya fito kwalta. To a lokacin ne kowace irin ɓarna za ta iya faruwa. Na gaya muku cewa wannan arewacin Najeriya namu, maƙiyan musulunci, arna, maƙiyan Allah, maƙiyan musulmi da musulunci suna nan dama suna fakonmu, suna neman wani kuskure ɗaya da za mu ba da dama wacce wato al'amura za su ƙwace wa hukuma. To wallahi tallahi za ku yi mamaki, za ku yi mamakin mugun shirin da suke mana. Suna mana shirin ganin bayanmu. Kuma wannan abu da ba a gwada ba a duniya, da bai faru ba, to da waɗannan matasa sai su fito su faɗi duk abin da za su faɗa. Amma abubuwa, abu a ce ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ƙasashe daban-daban da aka rusa su, aka ƙone su, aka dinga tsinto gawawwakin ƙananan yara daga teku, aka dinga ciro ƙananan yara daga ƙarƙashin gine-gine, aka sace dukiyoyin mutane, aka karya masu kuɗi, aka karya 'yan kasuwa, aka yi fyaɗe ga mata. Waɗannan ƙasashe ga su nan a duniya birjik. Na rantse muku da girman Allah, dukkansu daga zanga-zanga suka fara, daga fitowa zanga-zanga suka fara. Daga nan shi kenan ba a sake samo labarin ƙasar ba. An rusa ƙasashen, wasu sun yi gudun hijira sun tarwatse, wasu sun yi inda suka yi, wasu an kashe su, wasu an gama da su. Matsalar shine idan aka ce musu kada ku fito zanga-zanga, sai ce to ku duba shi, waɗannan su ne waɗanda gwamnati ta ba su kuɗi, ku kalli rigar jikinsu, ku kalli menene ɗinsu, suna nan suna cikin kwanciyar hankali ne don ba sa fama da yunwa ɗin ne. To na san dai ko baka tsoron Allah, ni dai ba za ka lasafta ni cikin waɗanda gwamnati ta bani ko kwandala ko sisi ba. Ko baka tsoron Allah, duk yanda kuma kake ƙina, na san ba za ka sa ni a sahun malaman da suke cin gajiyar gwamnati ta hanyar a kira su a danƙa musu wani ƙulli Ko kuma a ba su wani abu na duniya ba, ko a yi musu wani albashi ko makamancin haka. Kai ka san ba za ka sani a wannan layin ba. In ka faɗa, kai ka san an san ƙarya kake yi. Ina fata muna fahimta. To in haka ne, menene yasa muke cewa kada a yi zanga-zanga? Muna ɗaurewa gwamnati gindi ne ta ci gaba da zalunci? Wato mun yadda gwamnati ta ci gaba da zaluntar al'umma? Muna goyon bayan a ci gaba da matsawa talakawa? Muna goyon bayan komai ya ci gaba da tsada? Muna goyon bayan kada a samu sauƙi? Ba ma goyon bayan wannan. Cewa kada a yi zanga-zanga, wannan baya nufin wai ka goyi bayan wai a ci gaba da zaluntar talakawa. Kaga zalunci na azzaluman shugabanni, Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Zaluncin gwamnati da zaluncin shugabanni, wannan ya biyo bayan kasancewar mu ma azzalumai. Mu din ne azzalumai. Ka gane? Ba wai in aka kawo matasa aka tafiyar da dattijai shine za a samu sauƙi ba. A'a, mu din ne azzalumai, sai Allah ta'ala ya ɗauki azzaluman shugabanni ya ɗora mana don su yi maganin mu. Duk lokacin da muka janye daga zaluncinmu muka tuba zuwa ga Allah, sai Allah da ƙarfinsa sai ya janye waɗannan azzaluman shugabanni, ya kawo mana adalai masu tausayi, masu jin ƙan talakawa, masu wato daidaita al'amura da kuma saita mana rayuwarmu da kuma inganta mana ita rayuwar da duk abin da muke buƙata. Bayan fa mun sasanta da Allah. Na rantse muku da Allah jama'a, ku yadda ko kada ku yadda, wallahi tallahi wannan shine kawai abin nan ɗin, password ɗin. Wannan shine password ɗin matsalar kawai. Ta wannan kawai za a iya warwarewa. Amma in aka gaya musu wannan sai su ga wata ai hanya ce mai nisa, ga hanya kusa kusa a fito zanga-zanga. Ƙarya kuke wallahi. Za ku fito zanga-zanga ne ku kashe kanku, ku kashe ƙasarku, ku kashe 'ya'yanku, ku tozarta dukiyoyinku, ku ƙona gidajenku, ku kashe matanku. Wallahi tallahi abin da za ku yi kenan idan kuka fito zanga-zanga. Dan haka ga mafita nan Allah ya ba mu, wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Mu ne azzalumai, sai Allah ya ɗora mana azzaluman shugabanni. Idan muna neman gyara, mu koma mu sasanta da Allah, mu tuba. Kun gane matasa, jam'iyyar matasa, ba wai in aka ɗauke dattijai aka kawo matasa za a daina sata a gwamnati ba. In aka ɗauke dattijai aka kawo matasa, to yanzu ma za a fara sata. Yanzu ne ma aka fara sata ta gaske. Lokacin da za a ɗau shugabanci a danƙa a hannun matasa masu jini a jika, waɗanda har yanzu suna nan a matakinsu na alfahari da gidaje da motoci, waɗanda suke da ƙarfi wanda za su iya kashe kuɗin. Shi ne abin da na faɗa, na ce idan dattijo ɗan shekara 70 ko 80 ya saci biliyan 20, to idan aka kawo matashi ɗan shekara 40, shi biliyan nawa zai sata? Ɗan shekara 40 wanda yake hango wata 40 ɗin a gabansa. Dattijo ɗan shekara 80 ya kammala 40 sau biyu, ya saci biliyan 20. In aka kawo matashi ɗan shekara 40, shi biliyan nawa zai sata? Kaga sai dai biliyan 200, biliyan 300, biliyan 500. Saboda shi matashi shine zai iya kashe kuɗi. Wanda ma yanzu kashe kuɗin ma ya gama, ya gama, shi kansa ya san tattara kayansa yake, ya ƙi ko ya so mutuwa zai yi, kuma ya doshi mutuwar. Amma ya saci biliyan 20, to ina ga matashi kuma mai jini a jika? Kaga sai biliyan 300, biliyan 500. Ina ba da muna fahimta. Matasa ai za su fi kowa sata. Wai jam'iyyar matasa ita za ta kawo abin nan. Kaga ba jam'iyyar matasa ba ne mafita, ba zanga-zanga ba ce mafita, ba shirme ba da hauka, ba abin da zai fitar da mu sai maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ko an so ko an ƙi, ko kun ji ba daɗi, ko ba kwa ƙaunar a gaya muku maganar Allah, ko kuna ƙauna, kun yadda ko ba ku yadda ba, na rantse muku da girman Allah, maganar Allah ɗin nan ita ce mafita. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kun ce in malami ma ya hau kan mimbari ya ce kada a yi zanga-zanga, a koma ga Allah a tuba, Allah zai kawo sauƙi. Kun ce a rikito da shi daga kan mimbari ko? To kada ku fasa, kada ku fasa. Gobe Juma'a za mu hau kan mimbari, in Allah da za mu yi huɗuba cikakkiya, mu gamsar da al'umma da dalilai na maganar Allah, mu kawo hujjoji na maganganu masu tsarki daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu haska wa al'umma cewa babu abin da zai fitar da mu daga wannan yanayi sai komawa ga Allah, mu daina zalunci, sai Allah ya yi mana maganin azzaluman shugabanni. Akwai wani azzalumin shugaba da aka taɓa yi a tarihin duniya wanda ya kai Fir'auna? Jama'a, tunda ake azzaluman shugabanni a tarihin duniya, tunda Allah ya halicci sama da ƙasa, an taɓa yin wani azzalumi da ya kai Fir'auna? To shi ma Fir'auna ba da zanga-zanga aka kifar da gwamnatin Fir'auna ba. Allah ta'ala ya ce, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Sai Allah ya ce, wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Lokacin da Annabi Musa ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Sai Annabi Musa ya ce, qala asa rabbukum ay yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ina ba da muna fahimta. Asa rabbukum ay yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Sai Allah ta'ala ya ce, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Lokacin da banu Isra'ila suka kai wa Annabi Musa kuka game da azzalimi ta kadarin shugaba da aka taɓa yi a duniya, shine Fir'auna, azzalimi ta kadari wanda ya yi zaluncin da har a naɗe duniya ba za a sake samun zalunci irin na Fir'auna ba. Suka kawo kuka wajen annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce an cutar da mu kafin ka zo da bayan ka zo. Ya za a yi, Annabi Musa, menene mafita? Sai ya ce, ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ya ce musu, ku nemi taimakon Allah, ku koma ga Allah, ku gyara tsakaninku da Allah, wasbiru, sannan ku yi haƙuri. ‘Yan mintuna ne, ‘yan kwanaki ne, ɗan lokaci ne, ku yi haƙuri. Suna yin wannan, sai Allah ta'ala ya ce, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Suna yin wannan, sai Allah ya ce da suka yi haƙuri, wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu. Suna yin haƙuri, sai muka kifar da gwamnatin Fir'auna. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra. Muka tseratar da su, muka halaka waɗannan azzaluman shugabanni, muka tsamar da su daga zaluncin wannan azzalimi Fir'auna. To wannan shine abin da zai faru da zarar mutane sun koma ga Allah. To amma matsalar, in ka ce musu a koma ga Allah, sai su ga kai, wani abu ne mai nisa, wani abu ne mai nisa. Gaskiya wannan ma bai kama kawo mana mafita ba. Wani zancen a koma ga Allah? In ka ce musu a tuba ga Allah, a gyara aiki, shine sai Allah ya kawo mafita, sai Allah ya yi mana maganin azzaluman shugabanni, sai Allah ya kawo mana adalai. In ka faɗi wannan, sai su ga kama ka ce a je a kewayo bangon duniya na kudu, a zagayo a fito na bangon duniya ta gabas. Idan ka ce musu ga solution ɗin da Allah ya bayar, ina ba da muna fahimta, sai su ce a'a, ga nasu, nasu ya fi sauƙi, ya fi wuri, yanzu nan da an yi zanga-zanga an fito. To na rantse muku da girman Allah, zanga-zanga daidai yake da ka ba da uwarka da ‘yarka a yi musu fyaɗe. Fitowa zanga-zanga daidai yake da ka ba da ‘ya'yanka a kashe su. Fitowa da zanga-zanga daidai yake da ka ba da gidanka, ka ba da dama a sace duk abin da ka mallaka kuma a cinna wa gidan wuta. Fitowa zanga-zanga daidai yake da mu taru mu ce kawai mu ƙone arewacin Najeriya ɗin nan, ya ishe mu. Wannan ni'imar da Allah ya yi mana ta waɗannan garuruwa namu, Na musulunci da imani da musulmi da addinin musulunci da kwanciyar hankali, kama muna cewa Allah gaskiya wannan ni'imar mun gaji da ita, Allah karɓa a barka. To a'udhu billahi, muna neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga wannan mugun fata da waɗannan matasa suke wa ƙasashenmu. Ku duba ku ga wani tsagera, ku duba ga wani tsageren matashi, ku duba ku ga abin da yake faɗa.
Kan wanda ya hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da hana ka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin ka turo shi ƙasa, ka turo shi ƙasa.
A turo malamin ƙasa. Duk malamin da ya hana ku zanga-zanga ta lumana, ku rikito da shi daga kan mimbari. Abin tausayi, abin tausayi, matasa sun ruɗe, sun fita daga hayyacinsu, da ke galibinsu dama ba wasu matasa ne masu tarbiyya ta addini ko waɗanda suke da wato sanin ciwon kansu, suke da wata sana'a da suke neman rufin asiri da ita. Galibi matasa ne da suke ganin su ma wannan wadaƙa da ake da dukiyar al'umma da sata da gwamnati take yi ko shugabanni suke yi, suna cin dukiyar al'umma, su ma ya kamata a dama da su. Shine suka fito su ma a rigar siyasa, wai sunansu jam'iyyar matasa, sunansu jam'iyyar matasa. Suna cewa matasa su ne kawai za su tsaya su yi riƙon amana su yi aiki, amma waɗannan tsofaffin, waɗannan dattijan, su satar kuɗi kawai za su yi ta yi. To gaskiya jama'a, ba bambanci tsakanin matashi, babu kuma bambanci tsakanin dattijo da matashi, ba bambanci. Ba bambanci tsakanin matasa ne shugabanni da jagorori ko dattijawa ne. Magana ce ta idan muka kyautata tsakaninmu da Allah, to Allah zai azurta mu da shugabanni masu adalci. Allah zai ba mu shugabannin da za su kiyaye haƙoƙinmu kuma su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Idan muka yi saɓanin haka, to Allah ta'ala zai ba mu shugabannin da za su gasa mana gyaɗa a hannu. Waɗannan shugabanni matasa ne ko dattijai, babu bambanci. Kai, ai matasa idan ana zancen sata, na faɗa, ai matasa su ne cikakkun ɓarayi. In dai dattijo ɗan shekara 70 ko 80 ya saci kuɗi, to matashi ɗan shekara 40 in ya zo sata sai ya ninka abin da dattijo ya sata sau 10 ko sau 100 ko sau 1000. Saboda matashi shi yake da abin da ma zai yi da kuɗi. Dattijo ma wanda bai da abin da zai yi da kuɗi ya yi sata, bare matashi. Ai matashi shi ne zai saci kuɗi kuwa, don matashi shi ya san daɗin kuɗi. Ai matashi shi ya san zaƙin kuɗi. Kuma a zo ana mutane ƙarya cewa wai matasa yanzu, matasa kawai mafita guda ɗaya a komawa matasa ne, matasa ne kaɗai za su iya fitar da al'umma. A ƙarya ne wallahi. Matasa ai su suka san zaƙin kuɗi, ai su za su fi dattijan sata. Duk ba a nan take ba jama'a, ba a nan take ba, an danne bodari a ka. Ba maganar matasa ko dattijai ba ne, magana ce ta mu ɗinnan musulmi ne. Muna cikin zalunci, muna cikin iskanci, muna cikin saɓan Allah, ana cikin abubuwa daban-daban da shirka da kafirci da ba abin da ba a yi a wannan area ta musulunci. Mu gyara tsakaninmu da Allah, Allah zai mana faɗan. Wallahi alƙawarin Allah ne, ku daina kallonsa da nisa. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kuna ganin abun nesa, in aka ce Allah zai kawo tallafi sai su ga kai kama ana wani zancen shekara 80, 70. In aka ce wai ga Allah zai kawo tallafi sai su ga wata magana ce mai nisa. Abin da suke so a ce musu a fito zanga-zanga, shikenan aka matsa wa gwamnati sai a samu sauƙi. Wallahi tallahi ba mafita bace. Na rantse muku da girman Allah ba mafita bace. Fita zanga-zanga daidai yake da ku ba da dukiyoyinku a sace. Fita zanga-zanga bawa ɓata gari ne damar yin ɓarna a wannan area tamu, a wannan yanki namu. Kuna fita zanga-zanga za ku ce zanga-zanga ta lumana, a fito zanga-zanga ta lumana. To gaya mun wace zanga-zanga aka taɓa yi a duniya ba a ce ta lumana ba? Duk zanga-zangar da ake yi, a yi kashe-kashe, a kashe yara, a yi wa mata fyaɗe, a fasa shaguna. Dan gaskiya ni ina ba wa 'yan kasuwa ma shawara tun yanzu, 'Yan kasuwa su fara yin kaffa kaffa da dukiyoyinsu. Ana cewa za a yi zanga-zanga, to yanzu 'yan daba da 'yan iskan gari za su daka wa dukiyoyin wawa. Ba ɓarnar da ba za a yi ba ƙarƙashin zanga-zanga, ba abin da ba za a yi ba ƙarƙashin zanga-zanga. Za a tare ka a hanya, a karɓi motarka, ka sauka, a karɓa a cikin sauƙi. Ana fitowa zanga-zanga, to an ƙwace ƙasar ne daga hannun jami'an tsaro, ta zama hannun 'yan iskan gari, ta zama hannun ɓata gari. Wannan shine abin da yasa malamai suke ta cewa a'a, kada a fito zanga-zanga, kada a fito zanga-zanga. Ba wai malamai sun ɗaure wa zalunci gindi ba ne, a'a, ko kaɗan malamai ba su ɗaure wa zalunci gindi ba. Malamai ba sa tare da zalunci. Malamai kullum suna huɗuba, suna karantarwa cewa zalunci haramun ne, ko da ba su kama sunan shugaba ba, saboda ba sai an kama sunan shugaba akan mimbari ba, amma zalunci haramun ne. To ta ya zami maganin azzaluman shugabanni? Wallahi tallahi billahi shine komawa ga Allah. Kun yadda ko ba ku yadda ba, kun karɓa ko ba ku karɓa ba, na rantse muku da Allah, wannan ita ce gaskiyar da babu wata gaskiya bayanta. Wa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal fa anna tufakun. Da haka wannan ita ce nasiha ta gare ku matasa da dattijai da yara da mata da kowa da kowa, musamman a wannan yanki namu na musulunci, yankin arewacin Najeriya. Jan hankali na da nasiha ta gare ku shine zanga-zanga ɓarna ce, ta'addanci ne, wato gagarumin tashin hankali ne, bala'i ne ga al'umma. Ga ƙasashe nan daban-daban sun gwada wannan tafarki na zanga-zanga, sun ɗanɗana ɗacinsa, sun ga mugun sakamakon da ya biyo baya. Sun yi zanga-zangan, an tsinto 'ya'yansu 'yan shekara 2 da yara 'yan shekara 3, 'yan shekara 4, har da jarirai an tsinto su, wasu a bola, wasu sun mutu saboda yunwa, wasu an tsince su a cikin teku, an tsamo gawawwaki. Babu abin da ba a gani ba na bala'i da ta'addanci. Wallahi tallahi daga zanga-zanga ya fara. To mu dama Najeriya muna da makiya, mu dama Najeriya muna da makiya daban-daban a matakin cikin ƙasar da matakin duniya. Musamman mu nan arewacin Najeriya muna da makiya daban-daban. Ana jiran a ga ta ina za a ga bayan wannan ƙasa tamu ta Najeriya ko kuma a ga bayan arewacin Najeriya. To da haka, la tukhribu buyutakum bi aydikum wa aidi aduwikum. Kada mu rusa ƙasarmu da hannunmu da hannun kuma abokan gabanmu. Kada a yi amfani da mu wajen rusa gidajenmu da kashe 'ya'yanmu da yi wa matanmu fyaɗe da dakawa dukiyoyinmu wawa. Kada a yi amfani da mu a tabbatar da wannan. A'a, duk abin da lumana bata kawo shi ba, to wallahi tallahi hargitsi da rashin zaman lafiya wallahi tallahi ba zai kawo shi ba. To mu dama ya ma muke ciki ne ma bare mu ƙara wa kanmu? Ya ma muke ciki bare kuma a zo a sake ɓallo mana wata musiba ta zanga-zanga? Mu dama ina muka ga wata cikakkiyar lafiya a ce kuma shege kuma ga hauka, shege da hauka? Dama ya muka ma samu kanmu bare kuma yanzu a sake ɓallo wannan ɓarna, a fasa shagunan 'yan kasuwa, a rufe kasuwannin, a rusa kasuwanci, a tsaida komai. In dako kake samu ka je ka yi ka samu abin da yara za su ci, to an rusa kasuwar ma, an daka wa 'yan kasuwar wawa, ba ma inda za ka je ka yi dakon. Ina fata muna fahimta. To gara mu je mu yi dako, akwai kasuwa, mu je kasuwar mu yi dako, mu dawo ko da magariba ne, mu samo wa 'ya'yanmu da matanmu abin da za su ci ko loma ɗaiɗai ne. Wallahi tallahi ya fi mana alkhairi sama da wato mu fito zanga-zanga, a rusa kasuwanni, a rufe su, a daka wa 'yan kasuwa wawa, a ƙona hanyoyi, a rusa bankuna, a sace kuɗaɗensu, a tsaida komai. Muna ji muna gani mu mutu da yunwa. Wallahi tallahi wannan yanayin da muke ciki ya fi mana alkhairi sau dubu. Muna roƙon Allah ya ji kanmu ya gafarta mana don mu samu yin gaba, mu samu hayewa daga wannan yanayi da muke ciki.
Kuma dukkaninmu mu yi azama mu ɗauki matakin tuba da gyara ayyukanmu. Kun san ba iskancin da ba ma yi, ba iskancin da ba ma yi, duk wani nau'i na iskanci ba abin da ba ma yi. Da haka duk mun san kawunanmu, mu tuba mu gyara ayyukanmu, Allah ya kawo mana ɗauki. Jama'a, a gurguje nan za mu dakata. Akwai damar kiraye-kiraye, amma gajeriya ce wannan damar saboda wani abu da yake gabana wanda dole yanzu in tashi in tafi saboda mahimmancin lamarin. Da haka minti 2 zuwa 3 za mu ɗan ɗaga 'yan kiraye-kirayen da ba su taka kara sun karya ba, sai mu jira kuma sai in an jima in Allah ya mun haɗu. Ina fata muna fahimta, 'yan uwa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Akramakallah, kana magana da Muhammad daga Ashaka, jihar Gombe.
Malam Muhammad daga Ashaka, muna maraba da kai, Malam Muhammad.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Malam Muhammad, ka ji abin da matasa suke faɗa ko na zaburar da al'umma a fita zanga-zanga da sauransu ba tare da hangen nesa da hararo abin da zai iya faruwa ko abin da zanga-zanga za ta iya haifar mana a wannan yanki namu ba.
Gaskiya ne, akramakallah, wallahi duka na ji gashi na abubuwa ya karaɗe social media, kana ta ga rubuce-rubuce kala-kala. To amma a hakikanin gaskiya, wato ya kamata matasa, an ce komai zafi maganin shi Allah.
Na'am.
Sannan yau ƙasashen da suka yi ta zanga-zanga ya kamata ya zama izina a gare mu. Ƙarshe abun bai haifar musu ɗa mai ido ba.
Na'am.
To don haka a ce yau Allah ya jarabce mu da wannan al'amari, kamar yadda aka ramaka Allah kuke faɗe mana, shine a koma ga Allah, wallahi shine kawai mafita a cikin wannan lamari.
Na'am.
Tare da addu'o'i su shugabannin namu kuma Allah ya jefa musu tausayin mu a cikin zukatansu.
Amin.
To ta haka ne za a samu sauƙi, amma gaskiya zanga-zanga kan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. A je a yi sace-sace, yau ana ɗan fama da wannan yanayin, sace-sace biyo baya.
Ana ɗan samu, ana ɗan kasuwanci. Ana samu ana zirga-zirga, ana ‘yar hada-hada ta kasuwanci, ana iya juya wannan mai sana'a mai walda ya fita, kafinta ya samu ya fita, abin nan ɗan kasuwa ya je ya ɗan kasa kayansa, mai kaza, kowa dai yana ɗan buge-bugensa. To a fita zanga-zanga a rusa komai, har sallah a kasa yi a masallaci. To wannan shine abin da suke so ya faru.
Yanzu idan daga ɗaya ɓangaren matasa su ga shirin su, sannan an san shirin da gwamnati take ta tanadar wa 'yan zanga-zanga, to wannan babban kuskure ne. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya gyara.
Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Ka san wani abu da ake yaudarar matasan da shi, ce musu ake wai zanga-zanga ta lumana.
Allahu akbar.
Wai zanga-zanga ce ta lumana. Ai ba a taɓa dama fara zanga-zanga ba da sunan lumana ba.
Gaskiya ne.
Duk zanga-zangar da ake kashe yara, a yi fyaɗe, a daka wa dukiyoyin mutane wawa, a rusa hanyoyi, a fasa bankuna, ai duk irin wannan zanga-zangar ai ba a taɓa fara ta aka ce dama za mu fara zanga-zanga ba ta lumana ba, ai ba a taɓa faɗa ba. Wani irin rashin hankali ne wannan, wani irin rashin wayo ne a ce matasa kama wayayyu, za ka ga matashi kama ɗan boko haka, in ma bai da ilimin addini ka ce ai yana da wayewa, amma sai ka tadda shi mashirmaci shashasha, wai har yanzu wai yana maimaita cewa wai akwai zanga-zanga ta lumana. Ai ƙarya ne, ai ƙarya ne. Dama ba zanga-zangar da ba a taɓa raɗa mata sunan ta lumana ba, amma tana amsa wannan sunan?
Wallahi ba ta amsa a
Ba ta amsawa. Ana haifarta a ranar za ta canza wa kanta suna da kanta. Ba ta amsa wannan suna na lumana.
Akramakallah, mun kusa final year a makaranta, mun taɓa yin zanga-zanga. A sanadiyan zanga-zangan nan abin da ta haifar, sai da mun kusa wata 7 muna gida.
Kuma ta rusa komai da komai, ta tsaida karatun duka.
Wallahi ta tsaida karatu, ƙarshen ta malam tara aka buga mana kowane ɗalibi. Ban taɓa jin na fita hayyaci na kamar wannan lokaci.
To kuma Kuma bata zame muku mafita ba dai zanga-zangar.
To wannan izina ce Wallahi ko abin da ake neman, wallahi malam, bai gyaru ba.
Kuma bai gyaru ba, ga kuma kun rusa makarantar.
Wallahi da gaya maka.
Kuma kun yi ta ɗin ta lumana ɗin, an gama ta ta lumana?
Da sunan ta lumana aka fara, amma da ƙarshe ba ta lumana ba ce.
To kaji. To amma a ce wai ka ga matashi malam kama wayayye, in ka gan shi da shigarsa da rigarsa sai ka ce kaga wani matashi wayayye, amma ka tadda shi sha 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 mara hankali. Wai har yanzu wai ya yadda wai akwai wata zanga-zanga da ake kira ta lumana. Ai ƙarya ne.
Wallahi haka
Ai ƙarya ne, ba wata zanga-zanga ta lumana. Za a tara mutane ne a ruɗe ƙasar. Ɗan zaman lafiyar nan ma da muke da shi, mu samu ka samu ka yi bacci, ka wayi gari da ƙarfinka, in ma faskare za ka yi, in dako za ka yi, ka samu dai ka yi bacci cikin kwanciyar hankali. In ya so in ka wayi gari ka tashi ka Allah ta'ala ya kawo maka mafita.
Wannan haka ne.
Akwai inda zan ka ɗan samu ɗan canji, akwai inda zaka je ka sayi abincin. To zaka iya samu, zaka wayi gari da kuɗin a hannunka ma ba inda za a sai da abincin.
Wannan haka ne.
Duk wannan zanga-zanga take haifar da shi. Kuma wanne irin hauka ne, wanne irin hauka ne ana nusantar da ku kuna zagin malamai? Wai malami ya ce zanga-zanga haramun ne, wai a ɓaro shi daga kan mimbari.
Kaga ai an yi
To wanne irin hauka ne wannan da rashin tarbiyya da tsageranci da iskanci? Ni gobe zan yi huɗubar, zan ce zanga-zanga haramun ne, ni ku zo ku ɓaro da ni gobe.
Allahu akbar.
Tunda ai ni daidai da ku ne. Ni ku zo ku ɓaro da ni gobe, zan yi huɗuba na in ce zanga-zanga haramun ne. Ga mimbari na nan a bayana, zan yi huɗuba in ce zanga-zanga haramun ne, a zo a ɓaro ni.
Gaskiya kuma aka raba kalla matasan mu su dage kawai a nemi sana'a neman
Allahu musta'an. Jazakumullahu khairan malam, mun gode sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Toro, kana magana ne da Ahmad Yaya Abdullahi daga ƙasar Chadi, birni N'Djamena.
Malam Ahmad daga N'Djamena. Malam Ahmad, barka da wannan lokaci.
Barka, ina ma fatan alheri kuma barka da wannan lokaci. Ƙoƙarin da kake, Allah saka ma da alheri.
Amin, amin Malam Ahmad.
Wato lokacin da nake so na yi a wannan program ɗin da kai, wallahi samarin Najeriya su shiga taitayinsu. Mu da muke nan dab da Sudan, da kuma mu ƙasar tamu, mun ga abubuwa da yawa da suka gabata a shekarun da suka huce. Zanga-zanga ba ta da alheri ko na cunko ɗaya ko na ƙondola.
Allahu akbar.
Na dala ɗaya ba ta da alheri. Zanga-zanga shekarar da ta huce a nan N'Djamena aka yi zanga-zanga, arna ne suka tada shi. Wallahi sun ga tsiya. Sun ga rayukan da suka rasa, sun ga kuma raunin da aka ji, har yau waɗansu ba su san inda 'yan uwansu suke ba, kuma ba su samu cin nasara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Saboda haka su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, matasan mu su dawo cikin taitayinsu, su daina wannan borin. Sharri ne na Turawa.
Na rusa ƙasashen musulmi.
Sharri na rusa ƙasashen musulmi.
Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai, Malam Ahmad.
Sharri ne nasu. Don haka wallahi duk wanda ka ji, Baffa Hotoro, duk wanda ka ji yana cewa a yi zanga-zanga, ba shi da komai.
Yanzu Malam Ahmad, kai kana N'Djamena. Malam Ahmad, kana N'Djamena. Kaga kuna ganin 'yan Sudan da suke tururuwar shigowa yankin ku aiko?
Haba malam. Haba malam, ana zance? Ai ba yadda zan ma in kwatanta maka.
Allahu akbar.
Mu muka san bala'i.
Su an sace dukiyoyinsu.
Kuma a yanzu in aka nuna maka ita kamar yadda rannan ka faɗa, wallahi wa'ansu wajaje wurare kamar su Arabi ina ina, in ana nuno maka shi kamar kai hawaye.
An rusa su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An rusa su. Motoci da ake kawo can har aka sa musu sunaye da amasdari ake kiran motocin, a nan N'Djamena ake saida su. Motar miliyan 25 za a saida ta akan miliyan 3 saifa a zo a hau.
An ɗauko ta kawai ta wani ce.
Ake kawo su. An ɗauko ta kawai da jini a cikinta, Baffa Hotoro, wari baka son jin abun da yake cikinta.
In an kashe mai motar, an ɗau motar an kawo ta nan Chadi ana sayarwa.
N'Djamena an zo an saida. Eh, ana sayarwa, a wanke a zo a shiga. Har malamai suna faɗakarwa akan cewa ba kyau ka daina sayan waɗannan motoci.
Inna lillahi, motocin 'yan Sudan.
Eh, me ya kawo haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a gaban ido na, Malam Ahmad, mu a gaban idon mu suka fara fitowa zanga-zangan nan.
To ka gani?
Wallahi a gaban idonmu suka fara wannan zanga-zanga. A kan idonmu suka ce don me dala ta kai jinai 40, tun da dala ta kai jinai 40 ba za su yadda ba.
Haka.
Suka fara zanga-zangan nan kama wasa, kama wasa, kama wasa. Wallahi tallahi sai da suka hambare gwamnatin El Bashir.
To ka gani?
Wannan gwamnati tana sauka shikenan kuwa, daga nan suka fara cin ubansu yanda ya kamata.
To Najeriya ma ka gaya musu.
To mu ma wannan mugun fatan suke mana. Wannan mugun fatan waɗannan wawayen matasa, wawaye waɗanda ba su da wata jarabawa ta duniya, ba su shiga ko'ina ba. Mahaukata, wai suna ganin wai zanga-zangar ita ce mafita.
Allah rufa muku asiri Baffa Hotoro. Ƙoƙarin da kake wayar da kan mutane, Allah Ubangiji ya saka ma da alheri.
Muna godiya Malam Ahmad, muna godiya sosai. Mun gode sosai Malam Ahmad. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci malam, da wa muke magana?
Sunana Adam Haladu Mundadu daga nan Sharaɗa Phase 2 Kano.
Malam Adam, muna maraba da kai, bismillah.
Ya Sheikh, Allah ya ƙara lafiya da wannan ƙoƙari da ake yi.
Amin, amin Malam Adam, Allah ya amsa.
Kuma Allah ya Ubangiji ya ƙara jan gora, ya ƙara ya waɗannan matasa da suke ke jawo mana bala'i da musifa a ƙasa. Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya sa su ga.
Amin, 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 amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Adam, muna jinka.
Karmakallahu, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya ibada?
Ba Malam Adam ba ne?
Tasiu da mu ne, shine. Tasiu ne.
Tasi'u, Tasi'u, muna jinka, muna jinka Tasi'u.
Yawa malam, na ce game da wannan batun zanga-zanga.
Eh.
Ya haƙuri malam, na kira ka daga jihar Lagos ne, ni jami'in tsaro ne, ina aiki da hukumar custom ne.
Malam Tasi'u daga Lagos, jami'in tsaro, muna maraba da kai. Bismillah Malam Tasi'u, me tsokacinka?
Na'am, tsokaci na malam game da abubuwan da ka faɗa na abin da zai iya biyo baya, tabbas kowa yana jin tsoro akan hakan.
Eh.
Sannan duk da malaman mu kun sha gaya mana cewa a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga borewa shugabanni kamar haka.
Eh.
Amma akaramakallahu, irin damuwar da mutanen ƙasa suke ciki a halin yanzu, shugabanninmu a iyayen da muka fahimce su, idan ba wani abu mai kama da barazanar kujeransu suka gani ba, ba wani abu da suke iya tsayawa su duba a game da talaka.
Kana ji Malam Tasi'u?
Akaramakallahu, a ɗan ƙara bani minti ɗaya kafin a ƙara fahimtar da ni.
To bismillah.
Malam, kamar da damuwoyin da mutane suke ciki, akwai abubuwa da gwamnati za ta iya yi wanda insha Allah in aka yi wannan abin cikin ƙaramin lokaci ana iya samun sauƙi. Malam, game da batun shi yana ɗaya daga cikin kamar mu arewacin Najeriya, jihohinmu an bi an rufe mana iyakokin ƙasa kusan ana neman shekara 10. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya haifar da wannan wahalhalun. Sannan game da abin da ya shafi harkan tsaro, magana na gaskiya gwamnati ba ta yin abin da ya dace ne. Idan da tana yin abin da ya dace, ina mai tabbatar maka al'amarin nan da ba zai kai ga haka ba.
Malam Tasi'u, wai malamai suna cewa tahsilul hasil.
Na'am.
Wato waɗannan jawaban da kai Malam Tasi'u, ba na jin akwai wani ɗan Najeriya wanda ba zai iya yin irin su ko ya yi bayanin matsalolin da muke fama da su kama yanda kai ɗin nan, duk 'yan Najeriya za su iya yi.
Na'am.
Cewa ga matsalolinmu, an rufe mana bodoji, kuma ga shi shugabanninmu ba su da tausayi, ba sa duba halin da talaka yake ciki, an cire subsidy yake ko wane ne na mai, an yi wane ne, duk matsaloli dai ba ɗan Najeriya da ba zai iya lasafto matsalolin Najeriya ba.
Na'am.
Haka ne Malam Tasi'u?
Haka ne.
Da zalunci kala-kala da shugabanni suke yi.
Na'am.
To a yanzu muna maganar wacce hanya za a bi ta solving. Yanzu gyara muke nema, canji muke so. Muna so a samu canji ne, muna so a samu gyara, ba fa a yi baya ba. Ba ribas muke so mu yi ba. Yanzu ɗan zaman lafiyan da muke da shi, mu iya kiran sallah sau biyar, mu shiga masallaci, mu in ka samu ɗan canjin ka, ka je kasuwa ka siyo tumatir. Komai tsadarsa dai akwai tumatir ɗin kuma akwai kasuwar. To ba wai baya muke so mu koma ya zamana ko me kake da shi ma ba ma kasuwar, ba tumatir ɗin, ba ma tattasan, bare ma a samu mai tsadar. Ba ribas muke so mu yi ba, gaba muke so mu yi. Shine abin da muke tattaunawa. Ba mu ce ba mu da matsaloli ba a Najeriya, ba mu ce azzalumai ba shugabanni ba azzalumai ba ne, duk ba mu kore wannan ba. Maganar da muke yi, ba ma so mu yi ribas. Iyayen da muke haka ɗin nan, ba ribas muke so mu yi ba, mafita muke so a samu. Malam Tasi'u, idan ana zancen mafita cewa kowa ya ba da ra'ayinsa, to zan iya kawo ra'ayina in ce ni Baffa Hotoro ga ra'ayina ga 'yan Najeriya zai zame musu mafita. Kai ma Malam Tasi'u, a matsayinka na Malam Tasi'u custom, jami'in tsaro a Najeriya, kai ma zaka ce da Allah ni ma jama'a ga ra'ayina, ga abin da nake gani. Da ra'ayina Malam Tasi'u da naka ra'ayin za su iya zama daidai, za kuma su iya wato haifar mana da ɗa mara ido. Ka fahimce ni? Zan iya ba da ra'ayi abu ya zama daidai, zan iya ba da ra'ayi kuma ya zama na yi foul, in jefa al'umma cikin halaka, maimakon ta yi gaba ta ƙara baya, ta ce ina ma ina ma. To maimakon a yi wannan ganganci, a karɓi ra'ayinka ko a karɓi ra'ayina wanda ba garanti, zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. To mu ɗauki ra'ayin da baya zama kuskure mana, shine maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kaga shi wannan in dai maganar Allah ce, to ba zancen za ta iya zama daidai ko kuskure, shi daidai ce har abada, kuma mafita ce har abada. In dai maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, daidai ne har abada kuma mafita ce har abada. Amma kaga ra'ayina zan iya jefa mu a rami, zan kuma iya fitar da mu. To maimakon a ɗauki abin da ba garanti, me zai hana a dawo a yi aiki da mai garanti, Malam Tasi'u?
Na'am.
Mai garantin Allah ya ba mu labari, kuma wasu sun gwada sun tsira. Duk duniya ba taɓa yin azzalumin shugaba irin Fir'auna ba.
Na'am.
Shi ba zancen subsidy ake yi da abin nan da rufe boda ba. Shi Fir'auna jarirai ake haifa ya sa a karɓo su da a yayyanka su a kashe su.
Na'am.
Zalunci da bauta kuma ba abin da a tarihin duniya, duk wani littafi, ba iya Ƙur'ani ba, duk wani littafi har na ƙasashen yamma, ka je ka karanta abin da suke rubutawa na tarihi, ba a taɓa yin sarki azzalimi a duniya, gwamnati azzalima irin ta Fir'auna ba. Amma sai Allah ya mana bayanin ya aka yi maganin Fir'auna da maganar annabin Allah, Annabi Musa. Kawai cewa yayi ista'inu billahi wasbiru. Shi fa wannan Qur'anin da muke karantawa ba fa wai sai azumi ba ya taso a zo a ce to a taru kawai a yi abin nan, a yi tahajjudi, sauka za mu yi. Wannan fa ba shine amfanin Qur'ani kawai a wajen mu ba. Qur'anin nan fa da Allah ya sauko mana ba fa wai inda azumi ne kawai mu taru mu karanta, a yi tafsiri, a sha ruwa, a ci abin nan dabino, shikenan mu watse. In an dawo a dawo da daddare a yi tahajjudi. Qur'ani Allah bai saukar da shi dan tahajjudi ba. Allah ya saukar da Qur'ani dan ya zama magana ga al'umma, ya zama mafita, ya zama solution. Ya zama duk lokacin da muka kakare muka faɗa caɓi, to Qur'ani muke dubawa mu gano ina za mu bi mu fita daga cikin matsala.
Akar makalla.
Amma Malam Tasi'u, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina da wasu tambaya guda
Ya haƙuri Malam Tasi'u, ba matsala, ba matsala, zan baka dama Malam Tasi'u. Maganar da nake yi shine, duk lokacin da muka zo muka ce ga matsala muna cikinta, muka duba cikin littafin Allah muna neman mafita kuma muka samu, domin Allah ya ce babu abin da za mu nema cikin littafinsa babu.
Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, komai yana ciki. Allah ya ce da Annabi Musa ya gaya musu ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Nan take sai Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Wallahi Qur'ani ba abin rerawa ba ne kawai da musabaka. Ka san ba mu gama fahimtar Qur'ani ba mu har yanzu. Har yanzu mun ɗauka a Qur'ani musabaka ne kawai, a ce kai wancan sautinsa da daɗi ya iya rerawa, wancan a ce ya iya ƙalƙala, wancan a ce ya iya gunna. Duk ba maganar gunna ba ne, a fahimci saƙon da yake cikin Ƙur'anin, a ɗauko shi a yi aiki da shi a ƙasa. Wannan shine Ƙur'ani. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. To kaga ya za a yi mu zama ɗaya, ni da na yadda maganar Allah ta yi min jagoranci wajen samo mafita, wani da ya yadda wasu matasa ba a sani ba 'yan wiwi ne ko 'yan sholisho, wasu matasa a social media ba a san me matakin karatunsu na boko ko na addini, ya zama su ne za su zo su ziga mu cewa ga mafita, su nuna mana ya za a yi. Ni kuma da na ce maganar Allah ita za ta haska mun, kuma ni in ɓata, wannan matasa su kuma su shirya, kaga ai ba zai yiwu ba mala. Ina fata ka fahimce ni. Da haka duk lokacin abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dala da Gwauron Dutse ba zai hango ba. Malam Tasi'u, ba da kai nake ba, ba wai ina nufin na girme ka ko ina gaba da kai ba.
Amma girme da akan
Idan aka ce babba, kana ji, idan aka ce babba ba na shekaru ake magana ba.
Na'am.
A addinin aka ce babba ba na shekaru ake magana ba. In aka ce babba shine mai hankali, mai ilimi.
Na'am.
To ya kamata a saurari malamai masu ilimi, masu hankali, ba matasa ba. Ya haƙuri, ya haƙuri Malam Tasi'u, da Allah ɗan kashe in ɗan kunna maka wani abu yanzu ka ɗan sha mamaki.
Na'am.
Ina ba da gaban bari in ɗan kunna ma wani abu ka kalla a bidiyon. Bari in ɗan kunna ma, ya haƙuri, ya haƙuri. Jama'a, bari ku gani abin da nake so in kunna wa malam ya gani. A ce wai waɗannan su za a saurara, bari ku ga.
Saura kuma mu zo masallacin Juma'a mu ji wani malami ya tashi da wata huduba ta magana hana mu zanga-zanga. Muna kira ga malamai, ku riƙe girman ku riƙe. Malami ya tashi da wata huduba ta magana hana mu zanga-zanga. Muna kira ga malamai, ku riƙe girman ku riƙe girman.
Ya matasa, wanda zanga-zanga. Ya iyaye, mu hana 'ya'yan mu zanga-zanga.
Wanda zai hana zanga-zanga a Najeriya, Allah Ubangiji ka ɗauka mana ransa, Allah ka ɗauki ransa.
Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko halatta ko ƙasa ta halatta, to musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga, wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya.
With due respect, muna respecting ɗinka, muna girmama ka. Wallahi da wannan wahalar da ake sha, gara mutu har liman gara.
To kaga waɗannan mahaukata, waɗannan matasa masu hamasa kawai da karsashi na samartaka. Kaga ba bala'in da ba za su iya janyo wa al'umma ba, sun ce gara a mutu. Sun ce gara a fito a mutu. To gaskiya mu ba haka muke gani ba. Abin da muke gani shine a samu gyara, a samu ci gaba, ba a yi ribas a mutu ba. A'a, Allah ma bai ce mu zo mu mutu ba. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Allah ya ce mana kada mu kashe kawunan mu. To abinda matasan suke kira zuwa gare shi sun bayyana shi ce shine suna kira cewa mu zo mu mutu, mu zo mu kashe kawunan mu. A zo a mutu har liman, a to haramun ne, addinin musulunci haramun ne mu kashe kawunan mu. Su ma sun yadda cewa zanga-zangar kashe kai ne. Da haka jama'a, yanda lamarin yake shine haramun ne fita zanga-zanga, haramun ne fita zanga-zanga, haramun ne fita zanga-zanga. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali. Allah ya tabbatar mana da ci gaba. Allah ya kawo mana sauƙi. Duk wani fama da tsanani da muke ciki, ya Allah ka kawo mana ɗauki da afuwarka da gafararka da rahamarka. Allah, duk wani abu da zai zama fitina a wannan yanki na arewacin Najeriya, ya Allah ka magance mana shi da girmanka da ƙudurarka da ikonka.
Allah, duk wata fitina da za a tayar a wannan yanki na musulunci na arewacin Najeriya, Allah kada ka ba da damar ta da ita. Allah kai maganin waɗanda suke yunƙurin dasa fitina ko ta da tarzoma a wannan yanki na musulunci, wannan yanki na arewacin Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki ba don ƙarfinmu ba, Allah ka kawo mana ɗauki da rahamarka. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wulata umurina. Allah kai riko da hannayen shugabanninmu, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka canja mana da mafi alkhairi. Idan kuma wato muna ƙoƙarin mu ɗauki mataki, to ɗaukan mataki shine mu canja ayyukanmu, mu gyara, mu koma ga Allah, sai Allah ya kawo mana sauƙi da ci gaba. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.